A can ƙasa gashi nan an sa mana copy link. To abin da zan yi, sai na copy kamar haka. To kun ga gashi nan wannan application ɗin ya bayyana min a daidai nan wajen. Nan ya sa min download. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake jagulewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye kamar da yadda kuka sani, channel ɗin tana kawo abubuwa ne da suka shafi kimiyya da fasaha kuma a cikin yare na Hausa. Ok, to kai tsaye ma mun zo muku da wani bidiyo ta yadda zaka sauke audio ko bidiyo a manhaja ta wato ainihin Facebook. Kamar yadda kuka sani, Facebook kafa ce da take yaɗa abubuwa da suka shafi kimiyya, ko da suka shafi abubuwa da yawa na rayuwa, sada zumunci da dai sauransu. To da haka mutum yana cikin chatting ko kuma wani abu, yakan iya cin karo da bidiyo ko kuma wani abu da makamancin haka da yake buƙatar ya sauke shi a cikin wayarsa. To sai ya zama na cewa hakan yana ba da wahala ko kuma akan samun akasi. Hakan ne ta sa muka binciko muku wannan application da zai matuƙar kwamushe muku sinki sinkin mamaki, ko in ce sauƙin aiki da shi, ko kuma sauƙin sauke dukkanin wani abu da ya shafi wani abu a cikin Facebook ko kuma YouTube. Na haka ka bi mu zuwa cikin bidiyon. To amma kafin mu kwamuso bayanai akan shi kansa wannan application, duk da cewa mun taɓa an muku bidiyo a kansa, to amma yawan tambayoyi da mutane suke ta mu akai, haka ne ta sa na ƙara nuna muku, ko in ce zan ƙara nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. Da haka kafin mu anta zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon kwamusuwarka zuwa cikin channel ɗin, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun damar samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawa. Ok, to kai tsaye kawai mu fara. Ok, to kai tsaye shi wannan application ne da zai baka damar koma wani irin Instagram ne, YouTube ne, a Facebook ne, ina ne. Dukkanin inda ka yi karo da bidiyon da kake buƙata, zai baka dama ka sauke audiyonsa ko kuma bidiyon kai tsaye a cikin wayarka. Yanzu haka kai tsaye zan sa muku shi a description na wannan, ko in ce a cikin channel ɗinmu ta Telegram, ta yadda kowa zai iya sauke shi, sakamakon babu shi a Play Store gaskiya. To don haka zan sa muku shi kansa application ɗin a channel ɗinmu ta Telegram, duk wanda ya je sai ya sauke shi ba tare da wani wahala ba. Don haka wannan shine application da za mu yi aiki da shi. Daga zarar ka sauke shi a cikin wayarka, abin da za ka yi shine ba wani abu za ka yi mai wahala ba, kawai zuwa za ka yi ka shigo cikinsa kamar haka. Bayan ka jira shi ya buɗe kamar haka, yana buɗe ma kamar haka, kawai sai ka fita. Idan ka fita, wani zai ce to ya aka kuma ka fita daga ciki bayan kuma a cikinsa za mu yi amfani da shi wajen yin downloading? Ok, to ka biyo ni zuwa cikin bidiyon, za ka samu amsa tambayar ka kafin ma ka an min tambayar. To za mu buɗe Facebook ɗinmu kamar haka. Yanzu misali idan na shigo zuwa cikin nan wajen kamar haka da kuke gani, ga wani feji na a nan wajen kamar haka. To a ciki akwai bidiyoyi, ko in ce akwai abubuwa dai da yawa. To misali idan ina so in sauke wannan bidiyon kenan, misali zan muku lissafi ne da abun da yake kusa da ni, ko in ce abun da zai fi mun sauƙi. Misali sai na zo nan wajen, wannan bidiyo ne kamar haka da kuke gani. To idan ina so in sauke wannan bidiyon, ya zan yi bayan kuma na baro cikin wancan application din? To abin da zan yi, sai in taɓa wannan ɗigo guda uku kamar haka. Bayan na buɗe shi kamar haka, a can ƙasa gashi nan an sa mana copy link. To abin da zan yi, sai na copy kamar haka. To kun ga gashi nan wannan application din ya bayyana min a daidai nan wajen. Nan ya sa min download. To kawai kai tsaye sai in taɓa download ɗin. Daga nan zai generating, zai ɗan yi searching kamar haka domin ya baka damar yin downloading na site site na bidiyon da kake buƙata ko kuma shi kansa audio ɗin. Ok, yanzu ana akwai option da zai bamu. Misali idan muna buƙatar mu sauke audio na cikin wannan bidiyo ɗin kamar haka, to anan gashi ya sa mana M4A 2.3 MB, akwai kuma MP3 shi ma 2.3 MB. To sai ka zaɓa idan audio kake so. Idan muka iyo ƙasa kuma, idan bidiyo kake so, akwai MP4, akwai MP4 480 kenan, akwai kuma MP4 240, akwai MP4 144p, akwai kuma MP4 360p. To sai ka zaɓi kalar wanda kake so ka sauke bidiyon wanda zai fi ma sauƙi, sai ka taɓa. Kawai kai tsaye kana taɓawa zai fara ma downloading, zai sauke ma shi cikin gaggawa a cikin wayarka. Ok, ta kai tsaye anan na kawo ƙarshen bidiyon, da fatan kun fuskanta yadda za ka yi aiki da shi. Idan baka gane ba, za ka iya mana comment da abin da baka gane ba. Sannan kada ka manta ka yi like na bidiyon, kai sharing ɗinsa domin 'yan uwa su amfana.